Ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mutanen duniya, muna kuwa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta yadda ka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zo zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci a na muna ban kwana, muna gab da ban kwana da shekara ta miladiya, shekara haihuwa Annabi Isa kenan a 2022 za ta ƙare a wannan dare namu na yau da izinin Allah. Za ta ƙare a wannan dare namu na yau, na wato yau 31 ga watan Disamba, 31 ga watan Disamba a hijira Annabi Isa ko kuma haihuwar Annabi Isa shekara 2022 daidai a yau ɗin nan insha Allah 2022 yawa. To a wannan rana gobe kenan ya zama ɗaya ga sabon wata na 2023, gobe Lahadi kenan. Gobe Lahadi ya zama ɗaya ga watan wato January na 2020, 2023 kenan. To a malumma wasu suna ganin ya za a yi har a ringa farin ciki da wannan shekara, wasu suna ganin ma shekara arna ce, wasu suna ganin kawai ta Yahuda ce shekarar, ai ba za a yi murna ba. A'a, ai Annabi Isa shi yana ɗaya daga cikin mutanen da tunda musulmi ne kai, duk musulmi to yana farin ciki da Annabi Isa. In ba ka son Annabi Isa ma ba ka da imani. Yawa, imaninka bai cika ba ma sai ka so Annabi Isa. Yana ɗaya daga cikin annabawa, ba zai yiwu ba sai ka so Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da haka wannan shekara wato sai a ringa tunanin kamar ta Yahudawa ce, ai ba za a yi munna ba. A'a, muna munna da wannan zagayewa haihuwa ta Annabi Isa. Muna munna da wannan lokacin da izinin Allah muna munna. To wannan shekara kamar inda shauran shekaru akwai abubuwa da muka yi a ciki, akwai abubuwan da yake a ciki, abubuwan da muka yi na daidai, ƙoƙari za mu yi Allah ka karɓa abin da muka yi na daidai, wanda ba mu yi na daidai ba kuma Allah ka yafe mana, dama mu masu kuskure ne. To kowace shekara da ka sani, ko ta miladiya ko kuma a wato ta hijira, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan, kowace akwai abin da take zuwa da shi. Malaman falaki sun yi amfani da wani abu guda ɗaya ko guda biyu cewa wacce ce asalin shekara, shekarar miladiya ko shekarar wato hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu ɓangaren sun nuna alamun cewa ai shekara hijiriya ta a hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce asali, wasu kuma suna ganin a shekara ta miladiya ita ce asali. To kowace akwai dalilinta, domin kowace Allah ya kawo ta a cikin Alkur'ani mai girma akan kissa Ashabul Kahfi. Allah ya ce wala bisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina, salasa mi'atin sinina wa bidadu tis'a. Salasa mi'atin sinina da Allah ya ce Ashabul Kahfi sun zauna a cikin kogo shekara 300. Sai Allah ya ce da ƙarin shekara 9. To shekara ƙarin 9 akwai dalili, ma'ana idan bugawa shekara 300 za ka buga ta daidai zai baka, amma a shekarar wato a shekarar kamariya. Amma a shekarar shamsiya tunda ta fi yawa da kwana akalla 11 ya kama ne wato shekara 300 da shekara 9. Wannan kwana ɗaya, wannan kwana 11 in ka tattare yi so 300 shi zai baka shekara 9. Shi sa Allah ya ce wala bisu fi kafin salasa mi'atin sinina wa budazu tis'a. Shekara sun zauna shekara 300 da kuma shekarin shekara 9 a ciki kenan. Don haka idan a lissafin shamsiyya ne shekara 309 zai baka daidai. Idan a lissafin kamariya ne zai baka shekara 300 daidai. Da haka kowace tana da asalinta, kuma kowace in aka bi mata da abubuwanta za a samu abin da ake buƙata. Idan addu'a ka ɗauka ta shekara, Wace shekara ka ɗauka, miladiyya ka ɗauka ko hijiriya? Eh, duk wacce ka ɗauka kai aiki da ta, in Allah da ta yi daidai. Duka shekaru ne kuma suna da amfani sosai a ringa riƙewa. Wannan ita ce shekara shamsiyya. Shekara shamsiyya, akwai shekara kamariya. Shekara kamariya shine shekaran wato musulunci, kwanakin watan musulunci. Kaga 1444, wannan kuma 2023. Eh, shekara wannan ita ce shekara wato ta a wato miladiya kenan. Shekara ko kuma ka ce shekara kamariya, duk ɗaya ne. Wato shekarar rana, wannan lissafin na rana ne nan. To, ita ranar nan za mu ɗan yi bayani kaɗan a kanta, tunda ba wai kamar inda ka ganta ɗin nan Allah ya halicce ta. Ita rana a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya faffaɗe ta a ciki gurare daban-daban, wanda ya faɗi rana, rana, rana. Akwai inda ya haɗa su da wata, ice rana da wata. Kamar misali falan ma a wato a cikin suratul Lan'ami, falan ma ra'al shamsa, falan ma ra'al shamsa, kaga an ce falan ma ra'al shamsa, an faɗi rana. Sannan aka zo aka sake faɗa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, ja'ala shamsa, ice huwa allazi ja'ala shamsa, kaga nan ma an sake faɗa. A cikin suratul Yusufa an sake faɗa, Annabi Yusuf ya yi mafarki, inniya a ice a hada kaukaban wa shamsa, ya ga taurari guda a ciki akwai rana. Haka a cikin suratul in ka ƙara gaba Ra'adi shi ma ya faɗa, ya ce wasakara shamsa wal qamar. Sannan a cikin Lan'ami ma, wato a cikin Nahali ma an sake faɗi. Ana kawo wato rana, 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 za a ce rana, haka yake tabbas. A cikin suratul Ibrahim ma an faɗa wa sakara shamsa. A suratul Nahli wa sakara lakum al-laila wan nahara wa shamsa. Sannan a cikin suratul Isra'i Allah ya ce aqimi salata liduluki shamsi. Yawa. Sannan a cikin suratul Kahfi an ce watar shamsa. Yawa, haka yake. A cikin suratul Dahe an ce wasabbihi bihamdi rabbika qabla dulu'i shamsi. Yawa, a cikin wato suratul Anbiya'i, wato ikitarba linnasi, Allah ce huwa alladhi khalaqa al-laila wan nahara wash shamsa. A suratul Hajj ma ba a bata a baya ba, alam tara anna Allah yabzu lahu man fis samawati wal ardi, ya ce wash shamsa. A suratul Furqani alam tara ila rabbika kayfa madda zil walau sha'a laja'alahu sakinan summa ja'alna shamsa, nan ma an faɗa. Sannan a suratul Fatir ya ce lujil laili fin nahari wa lujil nahara fil layli wa sakara shamsa. A cikin suratul Yasin waje bi aka faɗe ta, aka ce wa shamsu ta jarili wannan limustaqarrin laha. Sannan ya ce wal qamaru qaddarnahu mana wato la shamsu yanbaghi laha, an faɗa. Sannan aka sake cewa wa min ayati layli wan naharu wa shamsu wal qamar la tasjudu li shamsi wala lil qamar. To haka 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 dai aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, har irin su wa shamsi har sura ne ita ma su kutun kutukun. Allah ya ce wa shamsi wa shamsu wa duhaha. Eh, Allah yana rantsuwa da sama, wato a rana. To haka aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa. Sannan a cikin wato a cikin suratul Nuhu ma, Nuhin alaihi salam, shi ma an faɗa, an ce wato shamsa, shi ma an faɗi rana. To wayannan kaɗan daga ciki a cikin Alƙur'ani mai girma an faɗi rana, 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 rana. To kaga cewa tana da asali, kuma rana tauraruwa ce, ɗaya daga cikin taurarin Allah. Tana da girma, matuƙar girma mako sosai kuwa. Yanzu muna duniyar rana kenan. To wannan shekara ta ƙare. Wannan shekara ita ma kamar ina shauran shekaru take, daga farawarta zuwa ƙarshen ta yau ɗin nan ƙarfe 11 da minti 59 da sakan 59 ta ƙare. 12 na bugawa daidai shekara 2023 ta kama. A wannan lokacin daga farkon wancan Januware zuwa wannan ƙarshen Disamba ɗin, ƙarfe 11 da minti 59 ko kuma 12 daidai. Daga farko an samu kwanaki, wato daga lissafin ya kama 2000 ne, shekara 2000 da shekara 22 daidai. Sannan an sami kwanaki daga farkon shekarar kuma, wannan shekarar da muke ciki ta 2022 zuwa ƙarshen ta, an samu kwana 356, 300 ne da 56.
Sannan a ciki wannan shekara wato ta samu awoyi 356. Idan ka buga shi da 24 awoyi kenan, in kai sau 24 zai baka awa 8,000 da awa 544, 8,544 awoyin da aka samu. Sannan wato wannan shekara ta samu mintuna, minti 512,440 daidai mintunan da aka samu a cikin wannan shekara. Sannan daga farkon wannan shekara ɗin zuwa ƙarshenta, wato an samu sakan, sakan, abin da ake cewa sakan, sakan na agogo, ƙyas ƙyas ƙyas, duk kwanakin nan da aka yi 356, wato sakan ɗinsa an samu sakan 30,758,400 daidai. Sakan ɗin da aka samu, an samu sakan 30,758,400 kenan daidai. Sannan rana, tunda shekara ce ta rana, to za mu dubi rana, mu dube ta mu gani ita kuma wanne yanayi ta shiga, wanne irin tafiya ta yi a ciki. Ta yi gudu kamar a ce daga gari kaza zuwa gari kaza, to kamar ta zo bakin boda ne. To wannan rana da ka sani, daga farkon shekara ta hijiriya, wato ta miladiya, zuwa ƙarshen wannan shekara da muke ciki ta yau 12 dare, wato ya kama rana ta yi gudu, ta yi gudu, kamar a ce daga Kano zuwa Kaduna tafiyan minti nawa kai. To haka ita kuma rana daga farkon shekara zuwa ƙarshe ta yi gudun kilomita 922,752,000 daidai kenan. 900,022,752, 900,022,752,752. Wannan shine gudun kilomita da rana ta yi daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara kenan. Sannan wannan shekara ta zo da abubuwa da dama. Idan lokaci ya yi za a wato za mu karanto insha Allah da izinin Allah. Wannan shekara ita ce ta 2000, kamar yadda muka faɗa, da 23. To 2023, dangane da gano ɗabi'ar wannan shekara, wacce ɗabi'a ce? To hanyar fitar da ɗabi'a hanya biyu ce, ko kuma hanyoyin da dama barkatai ga sanan, amma ana amfani da ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'a, in dai ɗabi'a ne, ana amfani da wato wanda za a ringa cire hurhudu, ana yawan amfani da wannan. To idan muka kalla a cikin hurhudun ma akwai ɓangaren falakiya, akwai ɓangaren ramuliya kenan. Haka yake tabbas. Wannan 2000, idan muka zana 2023, za mu raba ta da huɗu mu gani wacce ɗabi'a ce da ita. Da farko za ka duba gani huɗu so nawa za ta ci a nan, huɗu so nawa za ta shiga a nan. To za ga huɗu za ta shiga To, da farko wato huɗu huɗu ta shiga ciki sau 500 da ƙwaya biyar. Za ka ga huɗu sau 500 da ƙwaya biyar ta ci. Akwai ragowar guda uku a ciki. To ragowar guda uku nan shine nan karatunmu. Dangane da gano ɗabi'ar wannan shekara da za mu shiga, wace irin ɗabi'a ce da ita. To a ta wannan layi kenan, tunda mun faɗa hanyoyin da yawa. Wannan layin ya nuna cewa idan uku ne ya ragu, idan ɗaya ne ya ragu, idan a ƙa'idar hantamu ne, falakiya kenan, idan ɗaya ne ya ragu, wato yana nuna cewa hawa'i ne nan. Idan biyu ne ya ragu, wato nari ne. Idan uku, turabi ne. Idan huɗu ne, ma'i. Idan ɓangaren ramuliya ne kuma, idan ɗaya ne ya ragu, wato a hawa'i. Idan biyu ne ya ragu, nari. Idan uku ne ya ragu, ma'i. Idan huɗu ne ya ragu, a turabi kenan. To dangane da gano wannan ɗabi'a, uku ne ya ragu, tana tsakanin ma'i dai da turabi. Da haka a wannan ɓangaren tana ɓangaren za ka iya ce mata ma'i, kuma za ka iya ce mata turabi ta wannan ɓangaren kenan. Haka ke tabbas. To idan muka duba wannan lokacin, lokacin da shekarar za ta kama, wane taurari ne kuma suke aiki a wannan lokacin, wane taurari ne suke aiki a wannan lokacin, dangane da gano a wato yanayin ɗabi'ar taurarin? To da farko dai kamata ya yi ba wai iya rana ba, sauran taurarin guda bakwai da muke aiki da su, Kawakibu sayyara kenan da Allah ya faɗa, inna zayyana sama a duniya bizinatil kawakib, wato mun ƙawata saman duniya da adon taurari, su ne guda bakwai, su suka hayyafa kuma suka yi a shaura kenan. Wannan kenan. A wa'izal kawakibun tasarat, annajamu saqib, duka su ne wa'annan taurari kenan. To wayannan taurari guda bakwai, akwai Zuhal, akwai Mushtari, akwai Murika, akwai Shamsu, akwai Zahara, akwai Wudarat, akwai Kamar. Taurarin da suke aiki a wannan lokaci daidai 12 na dare na yau kenan, 12 na dare yau Asabar, 12 na dare. Zuhal, idan muka dubi Zuhal za mu ga yana wannan burji. Zuhal, tunda mun faɗa dama su ne taurari. Idan ka ji an ce Zuhal tauraro ne, Murika, Shamsu, Zuharata, Udarar, Kamar, wannan duka taurari ne. Amma idan ka ji an ce Himlu, Sauru, Jauza'u, Surdan, Usudu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadayu, Dalu, Hutu, wannan burje ne. In ka ji an ce wato manzila, su kuma sun kama da a Nuduha, Budayin, Surayya, Dabaran, Haka'a, Hana'a, Zira'a, Nasara, Ɗarfa, Jabha, Harsan, Sarfa, Iwa, Simaku, Gufratu, Zabanan, Ikilil da Kalba, Shaula, Nu'aim, Bulda, Sa'adu, Zabiha, Sa'adu, Bula'a, Sa'adu, Sa'uda da kuma Sa'adu Ukubiya, he far'u muqaddam, far'u mu'akkar, baɗinul hut, za ga guda 28 kenan. Su ne su kuma kirarin da Allah, tunda guda uku nan duka Allah ya musu kirari. Taurari mun ce an faɗa annaji musaqib, irin su inna zayyana sama a duniya binatil kawakib wa zal kawakib mun tasar, wayannan su ne taurari. Burje kuma irin su Himlu, su Sauru, su kuma Allah ya ce was sama'i zatil buruj wa laqad ja'alna fi sama'i burujan. Haka wayannan su ne tabarakal ladhi ja'ala fi sama'i burujan, duka wayannan su ne taurari, wayannan su ne nan burjai. Sannan manzila kuma lita Allah ya ce huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, he ce wa qaddarahu manazila. Manazil ɗin, manazilil qamar, tunda aka ce ma manazil zaka ce masauki, manzila masauki, manazil masauki. Me ake nufi da masaukai na wata da taurari baka sani ba. To dole wayannan su ne a tunda Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila, wata mun kaddara masa masauki da yake soka. To wayannan in kaji an ce, in kaji Allah ya ce manazil, manzila, wayannan su ne su nuduha, budayin, surayya, dabaran, su kuma su ne 28. Qur'ani yayi bayanin su. To za mu dubi taurarin nan, tunda taurari kamar yadda muka faɗa, tauraro shine yake shiga cikin burji kuma ya shiga cikin manzila. Shi burji yana nan a tsaye kyam, manzila ma tana can a tsaye kyam. Ka gane? Manzila tana tsaye kyam, burji ma yana tsaye kyam. Idan tauraro ya shiga cikin burji, to zai shiga cikin manzila. Zai iya yiwa wataƙila ya fita daga cikin burjin, amma bai fita daga cikin manzilan nan ba. To haka za mu dubi taurari a wannan lokacin yau 12 da daidai na wannan dare, wani taurari a wani lokacin suke, tunda mun faɗa ga manzila, ga burji, ga kuma taurari. To idan muka dubi Zuhal, Zuhal yana gida a lokacin. Zuhal yana gida, gidansa kuma shine burjin wato Dalu kenan, wato yana cikin burjin Dalu da kuma burjin Jadayu, shi shine na gidansa. Mushtari yana da Ƙausu da kuma Hutu. Murika tana da wato a Himlu da kuma Ƙarbu. A wato Zuhara tana da Sauru da kuma Mizanu. A Udar yana da Jauza'u da kuma Sumbula. Eh, haka yake tabbas. To idan muka duba a wannan lokacin, shi kuma Shamsu yana da Usudu, Kamar yana da Surɗan. Idan muka duba a wannan lokacin Dalu, wato shi Zuhal a wannan 12 na daidai na dare, wato Zuhal yana cikin burjin Dalu, yana gida kenan, yana gida, yana gida kenan. Da aka kaga ko ta ina yanzu Zuhal yana da aiki a wannan, yana da muhimmanci a wannan shekara. Kuma rana ita ce take a cikin Zuhal. Rana ita ma tana cikin wato burjin ɗaya burjin kenan. Da haka Zuhal yana cikin burjin Dalu da daraja 22 da minti 22, sannan yana cikin manzilar Far'u Muqaddam. Sannan a Mushtari shi kuma yana cikin burjin Himlu a yau ɗin nan a daidai wannan lokacin. Mushtari ya shiga da daraja ɗaya, darajarsa ɗaya a lokacin da minti 11, daraja ɗaya yake da ita a cikin burjin wato Himlu kenan, yana cikin manzilar wato Nudaha. Sannan sai Murika.
Murika ita kuma a wannan lokaci wato tana cikin burjin Jauza'u. Murika tana cikin burjin Jauza'u, ba a gidanta take ba, tana kuma wato a lokacin tana cikin burjin Jauza'u da daraja 9, kuma tana cikin manzilar Hana'a. Sannan sai Shamsu, rana. Rana a wannan lokacin tana cikin burjin Jadayu. Rana a lokacin tana cikin burjin Jadayu, ta samu daraja 10 da minti 14 a ciki, sannan kuma tana cikin manzilar Zabiha. Sa'adu Zabiha kenan, tana cikin manzilar Sa'adu Zabiha. Sannan Zuhara, Zaharatu ko ka ce Zuhara, a wannan lokacin wato tana cikin burjin Jadayu, ita ma tana cikin burjin Jadayu da daraja 27 da minti 20, tana cikin burjin Jadayu, sannan tana cikin manzilar Sa'adu Sa'uda. Sannan Udarid, Udarid a wannan lokacin shi kuma yana cikin burjin Jadayu shi ma, wato da daraja 23 da minti 44, sannan yana cikin manzilar wato Sa'adu Bula'a. Sannan sai kamar wata. Wata kuma a wannan lokacin yana cikin burjin Sauru. Wata yana cikin burjin Sauru da daraja 3. Wata yana cikin burjin Sauru da daraja 3 da minti 7 a wannan lokacin, sannan yana cikin manzilar Ɗabaran a wannan lokacin. To wayannan su ne kamawar da taurari suke a ciki. Ma'ana yanayin da tauraro zai tsinci kansa a wannan lokacin da sabuwar shekara musulunci 2023 za ta kama, miladiya kenan. Wayannan su ne. To a cikin wayannan taurari in muka kalle su, taurari biyu ne suke halin yanayi mai kyau a ciki, ma'ana guda biyu ne nan suke halin yanayi mai kyau a ciki. Tauraro biyu ne yake cikin hali yanayi mai kyau a ciki. Idan muka kalli Zuhal, yana gida, yana gida. To amma tunda shi ba sauri yake ba, bara mu ɗauki wato a kamar wata. Wata idan muka duba a wannan lokacin a daren yau, kafin mu zo mu faɗi sirrukan da hekar take ɗauke da shi da me da me a ciki, to ga wani guda ɗaya. Ko me kake yi, wato wata a wannan lokacin ya fara sharafi. Wata yana cikin burjin Sauru da daraja 3, kuma dama sai ya shiga cikin burjin Sauru da daraja 3 zuwa ya fita yake sharafi, a lokacin ya fara sharafi. Da haka a wannan lokacin wato a wata yana sharafi. Sannan a wannan lokacin 12 yayi, wato ɗali'in da yake gabas, sannan shine yake ɗali'i a wannan, yake mulki a wannan lokacin, ɗali'i kenan, wato ita ce Zuhara tare da burjin a wato Mizanu. A wannan lokacin ɗali'in wato Mizanu yana gabas a wannan lokacin kenan, shine yake ɗali'i wato a Zuhara kenan. To idan muka kalla za mu ga kamar wata, wata yana yanayi mai kyau a wannan lokaci. Da haka a wannan lokaci idan aiki kake yi ko me kake yi, in dai abun ba ya kai duk wata ibada da kake yi, to in ma ba za ka yi ba ƙarfe 10 ko 11, ka bari sai 12 ta yi ka zo ka fara. Ko me kake yi, in dai 12 na dare ta yi yau, ka zo ka fara aiki. A lokacin za ka shati lokaci kai ta addu'a ka da izinin Allah. Wata yana sharafi a wannan lokacin, kamar yana sharafi a wannan lokacin, ka zo ka rarraki addu'a ka inda ka ga dama, ko dai ka kama karatun Alƙur'ani ko ka kama sallar dare. In ka idan ka tsaya ka roƙi Allah, waje ne, lokaci ne mai tsawo a wannan lokacin, lokaci ne mai tsawo, dare ne na yau ɗin nan, dare ne mai albarka, dare ne mai kyau a wannan lokacin. Da haka a wannan lokacin ko wato daren Lahadi ne, ko me kake yi ka tsaya ka yi ibada ta Allah a wannan lokacin da izinin Allah. Da haka a wannan lokacin kenan za ka iya karanta wato kamar Alam na Sharaha, tunda ita ma tana tare da wannan, ko a Alam na Sharaha da wato kai ta karanta ta a sallah. Za ka iya sallah raka'a 11 a wannan lokacin, 12 kenan, Alam na Sharaha a kafa 11 kowace raka'a, raka'a 11, Alam na Sharaha kafa 11 kowace raka'a. Duk bayan raka'a biyu a yi sallama. Idan an idar a zauna a roƙi buƙata ta Allah, a roƙi buƙata, a roƙi buƙata. Insha Allah a daren nan iya addu'a da zaka yi a daren nan, Allah da Allah zai karɓa da izinin Allah. Zaka ɗauki wani lokacin ma kana yi abin baka ga buɗinsa ba kamar inda zaka yi a wannan dare da izinin Allah. Don haka wannan kashi na farko kenan. A kashi na biyu za mu kawo muku sirrika masu ƙarfi. Akwai sirrika wajen guda huɗu ko biyar wanda duk ka ɗauke shi in Allah yadda insha Allah za a samu biyan buƙata. Akwai wanda za ka ringa ɗauka kullum kullum ka ringa yi, Akwai kuma wanda za ka ɗauka duk sati-sati. Akwai sunayen Allah da aka hahaɗa, irin su bismillah, irin su a inna fi zalika la'ayat wa in kunna lamubtalina, ita ma ta yi daidai da wannan. Sannan akwai bismillah da kuma Fatiha. Akwai sirrika manya-manya a su, akwai sunayen Allah, akwai Karimu, akwai Awwalu, duka sunayen Allah ne wanda mun fitar da su. Insha Allah za mu kawo muku a cikin kashi na biyu. Manya-manyan sirrika ne da ake yin su don buƙata ta biya da kuma ƙara kariyar jiki da kuma buɗi a ɓangaren kasuwanci da kuma dafa'i da jalabi a cikin wannan shekara da izinin Allah. In Allah yadda, muna jin daɗin bibiyarmu da kuke yi a cikin wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu,
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري